Yasa duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi hikima, ya bashi alkhairi mai yawa. Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah maɗaukakin sarki yana ba da hikima ga wanda ya so, yana ba da hikimarsa ga wanda ya so. Dukkan wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi hikima, ya bashi alkhairi mai yawa. Yana daga cikin hikima da ƙwaƙwalwa da aka rawaito akan Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib. Allah maɗaukakin sarki ya bashi hikima da fahimta. Shi yasa hadisi ya zo daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara da a gare shi. Wata rana Sayyidina Umar yana zaune, sai ga Huzaifa ɗan Yaman ya shigo wajensa, ya masa sallama. Da ya mai sallama suka gaisa, sai Sayyidina Umar yake tambayar Huzaifa ɗan Yaman, yake cewa ya kai Huzaifa ɗan Yaman, ya ka waye gari yau, safiyar yau, ya yanayinka? Sai Huzaifa ɗan Yaman yake cewa na waye gari a yau fa ina son fitina, sannan kuma bayan fitina da nake so ina ƙin gaskiya, sannan ina yin sallah ba tare da alola ba, sannan kuma ina a bayan sallah da nake ba alola, sannan kuma na ukun shine sai yake cewa ina da abin da nake da shi a bayan ƙasa wanda Allah ba shi da shi. To da jin wannan sai Sayyidina Umar ya fushi, ran sai ya ɓaci saboda wannan abubuwa da ya faɗa, sai ran Sayyidina Umar ya ɓaci. Ana cikin haka sai ga Sayyidina Ali ya shigo, ya yi sallama, ya ce ya kai Abu ya kai Amiral Mu'min, na ga alamun damuwa a fuskarka, me yake damun ka ne? Sai ya bashi labarin cewa fa ga abin da Huzaifa ɗan Yaman ya faɗa, wani abubuwa guda huɗu sun ɓata min rai. Sai ya ce to ai abin da yake nufi na farko da aka ce ya ce yana son abin da yake na fitina shine yana son dukiya. Shin baka karanta inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa ba inna ma amwalukum wa auladukum fitna, hakika ƴaƴanku da dukiyanku fitina ne? To ai abin da yake nufi fitina a nan shine yana son wannan dukiya. Na biyu kuma da ya ce yana ƙin gaskiya, yana ƙin gaskiya shine yana ƙin ya mutu, tunda kowa baya son ya mutu kuma wannan mutuwa ɗin gaskiya ce. To shine abin da yake nufi da yana ƙin gaskiya. Na uku kuma da ya ce yana yin sallah ba tare da alola ba, shine yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ba tare da alola ba. Na uku kuma da ya ce yana da wani abu a bayan ƙasa wanda Allah ba shi da shi, sai ya ce shine ɗa, yana da ɗa, Allah ba shi da ɗa. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Saboda haka ba shi da ɗa, ba shi da mata. Da haka shi yasa ya ce yana da abin da Allah ba shi da shi. Saboda haka sai Sayyidina Ali ya ce, au Sayyidina Umar yake cewa lalle ka wanke min abin da yake damuna a cikin zuciyata akan Huzaifa ɗan Yaman. To kaga wannan hikima ce da Allah maɗaukakin sarki yake ba da ita ga wasu mutane. Kaga shi Sayyidina Umar bai gane abin da Huzaifa ɗan Yaman yake nufi ba a wannan lokaci, sai da Sayyidina Ali ya zo sai ya masa bayani cewa ga fa abubuwan da yake nufi. A zahiri za ga abubuwa ne sharri ne, to amma aka fasa maka baki sai ga alkhairi ne a dunkule a ciki da kuma hikima a cikin wannan abubuwa. To shi yasa sai Sayyidina Ali ya yi wa Sayyidina Umar bayanin ga abin da a shi Huzaifa ɗan Yaman yake nufi da waɗannan abubuwa guda huɗu.